A wannan gabar zan karanta mana wata magana ta Imam Ibn Hazm a cikin At-Talkhis li Wujuhi Takhlis. Maganar da farkon karanta ta da na yi ta tashi hankalina. Idan ana ma magana ta yawan ibada da jajircewa akan daidai na Ibn Hazm, har maƙiyansa suna bayani, amma ya zo yana bayanin maratib matsayin mutane a lahira, ifaru tun daga manya yana saukowa har ya zo kan waɗannan ahalul kaba'i wa'anda za a kai su wuta su yi wasu shekaru, daga baya a ciro su. Sai Ibn Hazm ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, ayyuhal ikhwa, ya ku ƴan uwana da nake wannan rubutu saboda ku, laula anna azaballahi la yuhawwanu minhu shay'un, ba da ban azabar Allah ba a wasa da ita ba, ba a iya jure mata, wala yatamannahu aqilun, kuma babu wani mai hankali da zai so ta same shi. Ice la tamannaitu, da na yi fata da buri, an akuna min ha'ula'i, na zama ina cikin wa'ancan 'yan wutan da a ƙarshe za a fito da su, khawfan min khatimatu su'in, saboda tsoron da nake ji kar in mutu a arni. Hadisin annabi na fasabaka alaihi kitabu yake jin tsoro. Allah annabi ya ce za ka ga mutum yana aikin kirki mana, yana bin Allah, yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga Allah, watakila su ma suka ringa tallan sunna lokacin ana bin su a bugi, a kashe, a ƙwace matansu, amma sai dab saura zira'i ɗaya ya shiga mutu ya shiga aljanna, sai ya yi aiki irin na 'yan wuta, sai ya mutu akan wannan aikin, sai ya shiga wuta ya dawwama a ciki. Shi isa sai Ibn Hazmin ya ce, wallahi ba dan ba a jurewa azabar Allah ba, da na yi fatan a ce ina cikin wa'ancan ku tsiya dai gashi yau an fito da ni za a kai ni aljanna. Ice wa a'udhu billahi mimma yujibul khuluda, ice ina neman tsarin Allah daga abin da zai dawwamar da mutum a cikin wutar jahannam. Wa yaqtadi jawabahu ta'ala idh yaqulu, ita bayani sai ya ƙara matsawa gaba, sai ya ce haza ala anna al-Hasan al-Basriya, sai kawo wata magana ta Hasan al-Basri, sai ice wannan magana a bisa cewa Hasan al-Basri rahimahullah zakara yawman mawqifa rajulin yakhruju minan nari ba'da alfi sana. Al-Hasan al-Basri, ka tuna yawmun ka alfi sanatin mimma ta'uddu, yini ɗaya a gurin Allah a lahira kaman shekara 1000 ne a duniya. Wanda ya je wuta a lahira ya yi shekara 1000 a wuta, shekara miliyan 1 a duniya. To ya zo yana bayani sai maganar wani da zai je shekara 1000, kai ya fi miliyan 1 ma ko? Ya fi miliyan 1. Dubu, ku dai lissafa. Miliyan 100? To Hassanul Basari ya ce to in ya ɗau wannan lokacin, faƙala sai a fito da shi, sai a kai shi aljanna. Faƙala ya laitani zalikar rajul, sai Hassanul Basari ya ce da ma dai ni ne wannan mutum. Idan ka san rayuwar Hassanul Basari, ka san zuhudu da wara'u da tsoron Allah irin na Hassanul Basari. Ya ce dama dai a ce ni ne wannan mutum. Sai Ibn Hazmin ya ce wa inna ma tamanna al-Hasan, Al-Hasan al-Basri ya yi burin haza ya zama shine wannan mutumi ne, khawfan min khatimati shaqa'in, saboda tsoron mummunan ƙarshe, Wa ayyamuta ala ghairil islam, da tsoron kar ya mutu a abin da ba akan abin da ba musulunci ba, fa yastahiqqal khulud fin nari fil abad, sai ya cancanci dawwama a cikin wuta har abada. Wannan ita ce yanda magabata suke. Ya ƙara matsa gaba, ice wa kanal Aswad bin Yazid ya ƙulu. Aswad bin Yazid, in ji Ibn Hazm, ya ce yana cewa ma hasattu ahadan, ban taɓa yi wa wani mutum hassada ba. Ka san me hassada ai? Kaga wani abun alkhairi a gun wani kasuda ma kai kake da shi. To ice ban taɓa yi wa wani mutum hassada ba, hasadi mu'minan qad dulliya fi qabri. Ice ban taɓa yi wa wani hassada ba irin hassadar da nake wa muminin da aka nuna kabarinsa. In aka ce kaga wani, kalle shi can, Muhammad ne, ya mutu a musulmi. Ice yanda nake jin dama ni ne a ciki, ni ne shi, bana ban taɓa jin akan wani abu. Shi ma sai Ibn Hazm ya ce wa inna ma tamanna al-aswad, Aswad fa yayi tamanni da burin zalika wannan ne, li'annahu iza mata musliman, saboda idan shi ɗin ya muta yana musulmi, amina min al-kufri, ya kuɓuta, ya aminta daga kafirci. Shi isa nake gaya wa ɗalibai, malanka maƙale wa littafin nan yana tare da kai, akwai tarbiyya a ciki. Amma abin da yanzu wasu suke nuna wa mutane, kawai kai abin da ka ga dama, kawai kai ɗan aljanna ne. Wasu mata suka yi ko ka ƙi musulunci, ka zagi Allah, in dai kana son shi ruwa na sai ka shiga aljanna. In dai kana son shi ruwa kawai sai ka shiga aljanna. Amma kaga abin da magabata suke kai, kaga abin da su Hassanul Basri suke kai, kaga su Aswad abin da suke kai, kaga abin da su Imam Ibn Hazm Allah ya masa rahama suke kai. To kuma ka tambayi kanka sai ka ce wannan fa a zamanin su, mu kuma yanzu a zamanin mu fa yanda ake tallan kafirci, wallahi billahi al'azim ba a tallan awara ko mangwaro haka. Kawai mutane ne ba sa iya gane kafircin saboda ba su da ilimi na tauhidi. Amma kana kunna gidan rediyo ba za ka yi awa ɗaya wasu ka ji an yi tallan kafirci, ko a yi tallan feminism, ko a yi tallan kaza, ko a yi tallan kaza. In ka kama gidan talabijin haka, ballantana social media. Yanzu ƙiri-ƙiri an fara faɗa, addini ne yake hana mu ci gaba, addini ne yake hana mu haɗin kai, kuma mun ba haɗin kan nan ba za a ci gaba kaza. A ga wannan menene wannan, musulunci ko kafirci? Kafirci.